أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين.
إن الذين يحادون الله ورسوله, حقيقة وإنن da suke saba wa Allah da manzansa shugaba sallallahu alaihi wasallama, kubitu, to wannan an kaskanta su ko za a kaskanta su, kama kutubal lazina min qablihim, kamar yadda aka kaskanta wayannan da suke gabaninsu a cikin saba wa ma'aikansu. Haƙiƙa mun sauka muku da ayoyi wanda suka mabayyanai, wanda suke shiryatarwa a bisa gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Walal kafirina azabun muhin, haka nan kuma azaba wadda take azaba ta wulakanci ta tabbata ga kafirai. Na'am.
يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد.
A ranar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai tattara su jami'an gabaki ɗaya, fayunabbi'uhum bima amilu, Allah sai ba su labari da abin da suka aikata, duk irin ayyukansu da suka yi Ubangiji zai ba su labari. Hasahullah, Allah ya kiyaye shi, abin da suka yi din da Allah ya kiyaye. Wani su kuma sun yi watsi da shi, sun manta shi ne, sun manta din. Allah wallahu ala kulli shay'in shahid, Allah mahadarci ne akan komai. Na'am.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو ثالثهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم.
Alam tara, yanzu baka sani ba ne cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya san abin da yake cikin sammai da ƙasai? Ma yakunu min najawa salasatin illa huwa rabi'uhum, ba abin da yake zamowa na gani na mutum uku face Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine na hudunsu. Duk inda aka ce mutum uku sun haɗu suna wani gani, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine na hudunsu. Wala hamsatun, ko da biyar ne, illa huwa sadisuhum, face Ubangiji shine na shidansu. Wala adna min zalika, ko da mafi karanci daga haka ne, wala aksara, ko mafi yawa, illa huwa ma'ahum aina ma kanu, face Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana tare da su duk inda suke. Summa yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyama, saran rana alqiyama zai ba su labarin duk abin da suka aikata. Inna Allaha bi kulli shay'in alim, haƙiƙa Ubangiji masani ne da komai. Na'am. To ga duk inda kuke, idan ku biyu ne kuka haɗu, Allah shine na ukun ku. Idan mace da namiji suka keɓe, in ma akan saɓon Allah suka keɓe, Allah shine na ukunsu. Idan su uku ne suka haɗu, Allah shine na hudunsu. Idan mutum ɗaya ne, to Allah shine na biyu. Allah dai duk inda kake dai Ubangiji yana tare da kai. Yawwa, to kuma shi wannan so ake mutum ya dinga jin haka a cikin ruhinsa. Yawwa, mutum so ake dinga jin haka, ma'ana yana shuhudin Allah, shi ake cewa muraƙaba. Ka dinga jin kana jin haka cewa duk inda kake ga kana tare da Allah. Yawwa, shine muraƙaba kenan. Yana daga cikin matakai a cikin sha'anin ihsani. Yawwa, daga nan ne kuma mutum yana cikin in ya samu in muraƙaba ta kammala gare shi, to kuma sai ya ɗaga izuwa muƙami na mushahada.
Yawa, in kana jin Allah yana tare da kai, to sai kuma daga nan sai kai sama, sai kuma kai muƙamin shuhudi. Shine kuma Allah sai ya buɗe zuciyan, suka dinga kuma shuhudin lamarin Ubangiji a cikin ruhinka. To daga nan kuma ana tafiya, ana tafiya, daga shuhudi kuma yau kuma a dangana daga zuwa ma'arufa, daga nan kuma sai a kai muƙamin ma'arufa. Na'am. To shi sa cikin hadisi kaga Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza kuntum salasa fala yatanaja isnani duna sahibi ma fa inna zalika yuhzinuhu. Idan mutum uku suna tare, to shari'a ta hana biyu su ware su yi gani su baɗe shi shi kaɗai, shi wannan ɗin zai ji babu daɗi. Yawa, a cikin kowane hali dai in dai za ku yi gani ya zama an ware ɗaya, to wannan shari'a ta yi hani ga barin wannan. Na'am. Je.
ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير.
Alam tara ilal ladzina nuhu anin najwa, yanzu baka duba ba ne zuwa wa'annan da aka hane su gabarin yin gani, sun mai udu na limanuhu, sannan bacin an hane su sai kuma su ja su dawo zuwa ga abin da aka hane su gabarinsa, su ne Yahudawa. Wa ya tanajo na bilisimi, su ganinsu suna yin sa ne a cikin sha'anin zunubi, wal udwani, da kuma ƙetarewa, ƙetar iyaka shine zalunci, wa masu yatar rasulu, da saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne Yahudu. An hana su gabarin yin ganin ne kamar yadda suka kasance suna yi, idan sun tashi sai su haɗu suna kus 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 suna yin gani, suna yin asirinsu, suna nuna musulmai. Duk abin da yasa suke yin haka don su jefa kokonto a cikin zuciyar musulmai. Idan sun zo suna zaune sun ga musulmai sun zo, sai a ɓuya, sai a dinga kus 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 ana yin raɗa, sai a dinga ai can, ai can, ai can, ana nuna musulmai. Su kuma don su haɗu don su jefa musu shakku a cikin zuciyoyinsu. Wa iza ja'uka hayyauka bima lam yuhayyuka bihi Allah, idan suka zo maka kuma, idan suka zo maka ya Rasulallah, su wayannan Yahudawan sai su dinga gaishe ka, su dinga yi ma gaisuwar da Ubangiji bai yi umarni da a yi ma irin wannan gaisuwar ba, wadda ba ita Allah ya ce a yi ma ba. Shine in sun zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallam, su Yahudu suka sun ce assalamu alaika, maimakon su ce assalamu sai ce assalamu alaika, ma'ana assamu mutuwa kenan. Haka suke idan sun zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shine kamar yadda ya zo cikin Sahihul Bukhari cewa Yahudawa sun zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama sai suka faɗi wannan assamu din, assamu alaika. To sai da Aisha sai ta ji, sai ta fahimci me suka ce, sai ta ce wa alaikum assamu wa la'anakum Allahu wa ghadiba alaikum, kuma mutuwa a kanku, Allah ya tsine muku, fashin Allah a kanku. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce mahalan ya Aisha, alaiki birriki, ai sannu sannu ya Aisha, ai sannu sannu mana. Sai ta ce ya Rasulullah, baka ji abin da suka ce ba ne? Sai ya ce to ni ko baka ji me na ce ba? Ai cewa na ce musu wa alaikum, kun gani za a amsa min su ba za a amsa musu ba. Yawwa, to haka su Yahudu suke yi. Yawwa, Yahudu ba kyau, akwai ƙiyayya a tare da su, ba amfani a cikin son su. Yawwa, duk sharri da za a gani duk su ne. Yawwa, na'am. To saboda haka haka suke in sun zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wa yaquluna fi anfusihim law la yu'adhibuna Allah, sai su dinga faɗa a cikin rayukansu, wai me yasa Ubangiji bai azabta mu ba, bi ma naqulu, saboda sababin abin da muke faɗa. Wai idan annabin Allah ne da suke faɗan wannan, ai da Allah sai azabta su. Hasbuhum jahannam, ai wutar jahannama ta ishe su, yaslaunaha, da za su shige ta a ƙona su a ciki. Fa bi'sal masir, tur da makoma jahannama. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى.
بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Na'am, ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda suka yi imani, idza tanajaytum, idan za ku yi gani, fala tatanajo bil ismi, kada ku yi gani da zinibi, wal udwan, da kuma ƙetare iyaka shine zalunci, wa masiyatur rasul, da kuma saba wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ku yi gani bil birri wat taqwa, shine da biyayya akan da'ar Allah da kuma tsoron Allah, abin da zai janyo muku tsoron Allah. Wattaqulla, ku ji shayin Ubangiji wannan wanda za a tattara ku zuwa gare shi. Na'am.
إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Innaman najawa, darije shi gani wanda aka hane ku da shi shine gani wanda ake yin sa da zunubi da makamancinsa, to wanda yake kuma daga shaidan, to suna yin sa ne domin wato su bakanta wannan da suka yi imani. Walaysa bidarihim shay'an, kuma su ba za su tusar da su komai ba illa bi iznillah, sai dai ko da nufin Ubangiji. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, dan haka mu'minai su dogara zuwa ga Allah.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجلس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير.
Ita wannan aya ta sauka ne kamar yadda shashin malaman tafsiri suka faɗa cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana girmama ahli badarin. Duk wanda suka halarci Badar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana girmama su daga cikin mutanen Makka ko mutanen Madina. To sai wata rana sai wasu mutane suka zo daga cikin ma'abota Badar, suka zo majalisin da shugaba sallallahu alaihi wasallama suka yi sallama, manzo Allah sai ya amsa musu. Suka yi sallama ga sauran sahabbai, duk kowa ya amsa musu. Saboda haka sai suka zo ga duk waje ya cika, ba samu inda za su zauna ba. To kuma an san yadda shugaba yake girmama abota Badar. To an ce sai shugaba ya tashi wani wasu daga cikin su, aka ce wane da wane wane ku ba su wajen ku su su zauna. To an ce wannan abin su waɗanda aka ce su tashi ɗin nan, ka san su sahabbai kamar yadda muka faɗa jiya hawa hawa ne. Wani lokacin ya shiga musuluncin bai san adabu na musulunci ba, sai a hankali imanin yake ƙarfi. To wasu da aka ce su tashi sai suka ji kamar ko su ba babbar su da kusanci ne sosai, su aka ce su ba wa'ancan waje. To shi kuma ka san Allah, ko yaya zuciya za ta nufi janabin manzon Allah da wani rashin ladabi ko yaya ike, to Allah ba zai bari ba. Allah zai kore wannan, Allah zai nuna ba haka ake ba, Allah zai kare annabinsa. To shine sai wannan aya ta sauka, Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, idza qila lakum tafassahu, idan fil majalisi, idan aka ce da ku ku buɗa a cikin wani majalisi mazauni na annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ku aka ce da ku ku buɗa a cikin majalisi na zikiri idan wani ya zo. Domin shi kamar yadda aka sani, al'ibratu bi umumin lafazi la bi khususis sababi. Ko da aya ta zo ta sauka akan wani abu, to amma ayar tana aiki ne ba akan kowa da kowa ne. Ga dai sababin da yasa aka kawo ayar, amma kuma dalilinta kuma ya shafi kowa. To don haka wannan duk daga dalilin da yasa ta sauka, to kuma amfaninta kuma ya tafi a zuwa kowa ne. Shi yasa shi kansa alfasir sai ya ce idan ku buɗa, idan aka ce da ku ku buɗa a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko majalisi na zikiri, ko wani majalisi na alkhairi kamar da muke zaune nan wajen, to tafassahu, sai ku buɗa ɗin. Yawwa, idan aka ce ku buɗa a cikin majalisi, to ku buɗa ɗin, fafsahu, kuma sai Allah ya buɗa muku aljanna. Yanzu kamar nan muna zaune aka ce ga wani babba ya zo, wani mutumin kirki ya zo, sai a ce wani ɗan buɗa ko kuma wani tashi shi ya zo ya zauna. Kakka damu, girmama ce. Kai da aka ce ka zauna, ka zauna ɗin sai ka zauna. Abin da aka hana Kai ka zo daga baya, wani yana zaune ka zo ka tashi shi, kai ka zauna a wajen. Shi ne abin da aka hana. Kamar yanzu wani ya shigo, kai wani tashi, shi kenan kai ka zauna. Amma don wani ya shigo, yanzu ya shigo, shi kenan sai mu buɗa, sai misali sai in ce wani tashi, ba wani wajenka. To ya yi daidai ɗin, sai ka tashi ɗin. In kai haka ɗin, kai ma sai Allah sai buɗa ma a gidan aljanna. Kun wannan umarni ne na Allah. To su da irin wannan, musamman nan ana samun irin wannan, ko da irin da maulidi an fi samun wannan, sai ga babban mutum ya zo wanda ana so a girmama shi, daga an ce mutum tashi, sai ga wanda aka ce tashi ɗin kuma yana ɓaɓɓata rai, wai shi an ce ya tashi. A'a, to kuma baya bibiya alqur'ani ne, ga abin da Allah ya ce. Yawwa, iza qila lakum tafassahu fil majlis fafsahu yafsahillahu lakum. Idan aka ce da ku ku buɗa a cikin majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko majalisi na zikiri ko na wani aikin alheri, ku buɗa, kuma sai Allah ya buɗa muku a gidan aljanna. To da Allah ya uwa a dinga kiyayewa. In dai ana tare nan wajen aka ce gani babba ya zo, wani ya kallo ne ya ce kai wani tashi, ba shi wajenka, to yadda ka tashi din. Yawwa, wai za ƙilan shuzu, idan aka ce kuma ku miƙe zuwa sallah ko kuma wani aiki na alheri an kira ku, ku miƙe zuwa gare shi, shi ma fan shuzu, shi ma ku miƙe zuwa wannan aikin alkhairi. Yarfa illahu alladhina amanu minkum, Ubangiji yana ɗaga wayanda suka yi imani daga cikin ku, kuma yana ɗaga wa'annan da aka ba su ilimi, Ubangiji yana ɗaga su a darajoji a gidan aljanna. Wallahu bima ta'maluna khabir, Ubangiji masani ne bima ta'maluna, da abin da kuke aikatawa. Kaga a nan wajen wato darajar ilimi ta fito. Ubangiji na ɗaukaka wayanda suka yi imani, kuma yana ɗaukaka darajar wanda aka ba wa ilimi. Yawwa, ilimi darajarsa ta kai ta kawo, tunda kaga shine abin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya nemi daɗin sa a gurin Allah, aka ce nemi daɗi wa qur rabbi zidni ilma, saboda shi ilimi siffa ce ta Allah, shi ilimi siffa ce ta Allah. Yawwa, kuma shi ilimi gado ne na annabawa. Yawwa, ilimi ba musamman ilimin da za a fahimci sha'anin Allah, sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa za ga a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man yuridillahu bi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah yake nufin alheri da shi, Allah sai ba shi fahimta a cikin addini. Na'am, muje.
يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة، ذلك خير لكم وأطهر، فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani, idza najaytumur rasula, idan kuka nufi yin gani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, to ku gabatar da sadaka kafin ganin da za ku yi da manzon Allah, ku samu wani abu na sadaka ku bayar. Zalika khairul lakum, wannan shine mafi alheri gare ku, wa azhar, kuma shine mafi tsarkaka daga zunubinku. Fa in lam tajidu, idan ba ku samu abin da za ku yi sadaka da shi ba, fa inna Allah ghafurur rahim, to Allah mai gafara ne gare ku, rahimun kuma mai jin kai gare ku. Dan haka wannan an sani ita sadaka, shugaba sallallahu alaihi wasallama da ahalin gidan manzon Allah ba sa cin sadaka, haramun ne gare su cin sadaka, sai dai a ba da hadiya. Yawwa, to wannan sadakar da za a kawo, wannan aya ta nuna girman shugaba sallallahu alaihi wasallama, kuma tana nuna wato girman sha'anin yin sadaka, kuma tana nuna dan a daɗa bambance tsakanin wanda yake da imani na gaskiya da wanda imaninsa ba na gaskiya ba. Yawwa, shi sa aka umarci su da su dinga kawo ita wannan sadaka. Sadaka ce wadda shugaba baya cin sadaka alaihi salatu wassalam. To shine kaga yana daga cikin abin da Sayyidina Ali karamallahu wajahu yake cewa a cikin Alqur'ani akwai wata aya wadda babu wanda ya taba aiki da wannan ayar in ba ni ba. Wasu malaman sun ce wannan ayar ta sauka a ranar ta sauka, a ranar kuma aka yi nusu hukuncinta. Wasu kuma suka ce a ranar ta sauka 'yan kwanaki ne bai fi 10 ba aka yi nusu hukuncinta. To sanda ta sauka an ce shi Sayyidina Ali sai ya samu wani ɗan kuɗi, sai ya zo gaban shugaba sai ya ajiye, yi magana da manzon Allah. Ya kuma samuwa ya zo ya aji, ya yi magana da manzon, har sai da ya haka wasu kamar su wasu adadduka tukunna. Kaga shi kaɗai ne ya aiki da wannan ayar kenan. Na'am, muje.
أشهدكم أشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات؟ فإن لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله، والله خبير بما تعملون.
A ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqatin, yanzu kuna shayin ku gabatar da sadakoki gabanin yin ganinku. Fa izlan taf'alu, a yayin da baku aikata ba, ku aikata yin sadaqar ba, wa taballahu alaikum, to Ubangiji kuma ya tuba gare ku, ma'ana ya juyo da ku gabaranta. To fa aqimus salata, to sai dai ku tsai da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka, wa adi wallahi wa rasula, ku dawwama wajen biyayyar Allah da manzansa. Wallahu khabirun bima ta'maluna, Allah masani ne bima ta'maluna, da abin da kuke aikatawa. Ma'anar da ke cewa taballahu alaikum, ma'ana Ubangiji ya juyo da ku gabarin wajabcin yin wannan sarkar in za ku yi gani da manzan Allah, ma'ana kamar aka yi nusuha ta kenan. Shi yasa malamai suke cewa an yi nusuha da shi wannan hukuncin. Na'am. Alam tara.
ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون.
Alam tara, yanzu baka duba ba, ilal ladina tawallaw qauman, zuwa wa'annan da suka jibinci wasu mutane, su ne munafakai, suka jibinci yahudu da soyayya da taimakonsu. Gariballahu alaihim, da Ubangiji ya fushi a gare su. Mahum minkum, su munafikai ba sa daga cikin ku muminai, wala minhum, haka kanan kuma ba sa daga cikin Yahudawa. Yawa, su suna masu kaiwa da kawowa ne, su ba cikin yahudin suke ba, su ba cikin ko musulmai suke ba. Wai halifuna alal kazibi, suna yin rantsuwa a bisa ƙarya, faɗin su da suke cewa su mumine ne. Wahum ya'lamun, a halin su sun sani annahum kazibuna, cewa su makaryata ne a cikin sa. Na'am. A'addallahu lahum azaban shadida, Ubangiji ya tanada musu azaba mai tsanani. Innahum sa'a ma kanu ya'malun, haƙiƙa su abin da suke aikatawa na sabo ya munana. Na'am.
أعد الله لهم عذابا شديدا، إنهم ساء ما كانوا يعملون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله، فلهم عذاب مهين.
Ittakhazu aymanahum, sun riƙi rantsarantsansu jannatin ya zama musu garkuwa ga kawunansu da kuma dukiyoyinsu. Fasaddu an sabilillah, don haka sai suka tsare mumine gabarin jihadi a cikin ɗaukaka addinin Allah. Falahum azabun muhin, haƙiƙa azaba ta wulaƙanci ta tabbata gare su, su yahudu. Na'am.
لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا، أولئك أصحاب النار، هم فيها خالدون.
Dukiyoyinsu ko ƴaƴayensu ba su wadatar da su komai ba ga azabar Ubangiji, ma'ana ba za su tsare su daga azabar Allah ba. Wala'ika, su wayannan ashabin nar, su ne yan wuta, hum fiha khaliduna, su za su dawwama a cikinta. Na'am.
يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء، ألا إنهم هم الكاذبون.
Yau mai ya ba'asuhum Allahu jami'a, a ranar da Ubangiji zai taso su ga baki ɗayansu, fa ya halifuna lahu, sai su dinga yin rantsuwa gare shi cewa wallahi su mumine ne, kama ya halifuna lakum, kamar yadda suke yin rantsuwa gare ku. Wa yasabuna annahu ala shay'in, za su dinga zaton cewa su suna kan wani abu, ma'ana na amfanin rantsuwarsu a lahira, kamar yadda suke yi a duniya, su dinga zaton yadda rantsuwarsu a raya wasu ta amfane su a duniya, to haka ma a lahira za ta amfane su. Ala, ku saurara, innahum humul kazibuna, haƙiƙa su maƙaryata ne.
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
Istahwada alaihim ash-shaytanu, shaytan ne ya rinjayi a kansu, fa ansahum zikrallah, dan Allah, dan haka sai ya mantar da su ambatan Allah, ya mantar da su alqur'ani, ya mantar da su shugaba sallallahu alaihi wasallama. Duk ya ɗauka zikirullahi alqur'ani, zikirullahi ambatan Allah, la ilaha illallah, zikirullahi manzan Allah, da yana daga cikin sunayensu zikirullahi ko yawwa. Wala'ika wayannan hizbu shaytanu, su ne tawagar shaytan. Ala, ku saurara, inda hizbar shaytan, hakika tawagar shaytan, humul khasiruna, su ne tababbu.
إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
Innal ladzina yuhadduna Allah wa rasulahu, hakika wannan da suke saba wa Allah da ma'aikinsa, wala'ika fil azallin, wa'annan suna cikin makaskanta wanda za a rinjaye su. Kataballahu, Ubangiji ya hukunta, ya tabbatar cewa la'aglibanna, in ji Allah ya ce wallahi ni zan yi rinjaye, ana wa rusuli, ni da ma'aikana. Inna Allah, haƙiƙa Allah, ƙawiyyun, Allah mai ƙarfi ne, wanda ku yake ya ce Allah ku tun da yake mai ƙarfi ne, kako shi zai rinjaye. Azizun, kuma gashi mabuwayi ne, don haka sai kowa ya durƙusa, yawwa, kowa sai Allah sai ya tunkurar da shi, Allah shi zai marinjayi da shi da ma'aikansa. Shi yasa shi in dai gaskiya ce, duk inda gaskiya take, ƙarshe gaskiya sai ta kai, ƙarya kuma sai ta yi ƙasa, sai dai gaskiyan nan ta wahala. Sai dai ita gaskiya za ta ganta, za a ganta talalo talalo talalo, uwa ba za ta kai ba, amma ƙarshe sai ta kai. Na'am. La tajidu qauma.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون.
La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ba za ka samu mutane ba wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar lahira, yiwa duna man hada Allah wa rasula, kuma suna yin abota ta soyayya da waɗanda suka saba wa Allah da manzansa. Wannan ba za ka samu ba. Kun yi imani da Allah, kun yi imani da ranar lahira, kun yi imani da manzan Allah, sannan muku dinga soyayya ta gaskiya, shine abota ta soyayya da waɗanda suke saba wa Allah da manzansa. Sai Allah ya ce walau kanu aba'ahum, ko da iyayensu ne, ya zama sun saba wa Allah, sun saba wa manzan Allah, au abana'ahum, ko ƴaƴayensu ne, au ikhwanahum, ko ƴan uwansu ne, au ashiratahum, ko jama'arsu ne, su ne danginsu, kamar yadda ya abku da wasu jama'a daga cikin sahabbai. Ula'ika, wa'annan wa'anda ba sa musu abuta ta soyayya, wanda suka saba wa Allah da manzan Allah, kataba fi qulubihimul iman, su ne wa'anda Ubangiji ya tabbatar da imani a cikin zuciyarsu, kawai imanin suke nufi. Wa ayyadahum bi ruhin minhu, Ubangiji ya karfafe su da wani haske daga gurinsa. Wannan shi yasa kaga nan ya ce kama wa qali jama'atin minas sahaba radiyallahu anhu, kamar yadda wannan ya abu da wasu daga cikin sahabbai Duk wannan ya afku daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wa'anda sun yi imani da Allah da manzon Allah, amma suka saba da iyayensu da ƴan uwansu akan Allah da annabi. Shine can da yake cewa kamar da ya zo ruwaya Ibn Mas'ud da ya ce walau kanu aba'ahum, ko da iyayensu ne. Shine kamar Abu Ubaidatul bin Jarrahi, ɗaya daga cikin al'ashara al-bashiru bil janna. Kaga da aka zo yaƙin Badar, shi ya kashe mahaifinsa, kuma ya to da kansa yana munna ya kashe mahaifinsa. Da ya ce kuma awa abana ahu, ko da ‘ya'yayensu ne. Wannan kuma sun suka ce wannan kuma da sai na Abubakar ake. Da aka zo yaƙin Badar, akwai ɗansa lokacin shi kuma yana cikin kafirai, ga shi sai na Abubakar ɗin kuma cikin musulmai, babban sahabin annabi. Saboda haka a wannan lokacin an ce duk inda shi ɗan ya sai na Abubakar bin sa yake, shi kuma ɗan yana gudu a kansa haɗu. Daga baya ke ce masa, ai ni kakkauce ma, nace ni kuma kai na dinga nema mu haɗu in gama da kai. Har sai da dinga haka manzo Allah dinga cewa mati ina bi nafsika ya Abubakar, ka je da mu daɗi da ranka, kar ka je ka jefa kanka inda za a kashe ka, muna so mu dinga ganin ka. Au kama kala. Yawwa, can kuma da yake cewa au ikhwanahum, shine kamar irin su Mus'ab bin Umair, wanda akwai dan uwansa Ubaid bin Umair. To da aka zo Uhudu, kafin shi Mus'abin a kashe shi, shi kuma shi ya kashe dan uwan nasa. Can kuma da ya ce au ashiratahum, aka ce da sai na Umar ake. Yawwa, shi ma a ranar Badar shi ya kashe halinsa, ɗan uwan mahaifiyarsa, shine Al'asi bin Hashim bin al-Mugira, da kuma Ali bin Abi Talib da Sayyidina Hamza da Abu Ubaida. Su kuma su suka kashe Utubatu da Shebatu da Walidu. A yan san da aka zo mubaraza a cikin Badar, an yi mubaraza da farko ko da Sayyidina Ali da Sayyidina Hamza da shi Ubaidatu. Kaga shi Sayyidina Hamza shi ya kashe shi Sayyidina Ali, Sayyidina Ali shi ya kashe Shaibatu ko sai da Sayyidina Hamza shi ya kashe Shaibatu. Kaga Shaibatun ai dan uwansa ne, dukkaninsu suna daga cikin Banu Abdulmanafi. Yawa, shi kuma Sayyidina Ali kaga shi ya kashe Utubatu, shi kuma Abu Ubaida kaga shi ya kashe Walidu. Kaga duk dai yan uwa ne. Yawa, an ci to duk akan su wannan ayat ta sauka. Wai da kulum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, Allah kuma zai shigar da su aljannatai wanda koramai take gudana a ƙarƙashin ta, khalidina fiya, masu tabbatuwa ne a cikin ta, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, su ma sun yarda da Allah. Ulaika wayannan hizbullah, su ne tawagar Ubangiji. Ala inna hizballahi, haqiqa tawagar Allah, humul muflihuna, su ne marabauta. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
To alhamdulillah, wannan aya ce da ake ce mata suratul hashari, wanda an zo wani ya tambayi Abdullahi bin Abbas, ya ce suratul hashari, ya ce a'a, suratul nadiri kenan. Shi yasa wata suna kanta suratul nadir, wato an sani nadir Yahudawa ne na banin Nadir. To saboda azancinsu ne a cikin ita surar, wadda madaniya ce kuma tana da ayoyi 24. Ta fara da Bismillahir rahmanir rahim, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Abin da yake cikin sammai da ƙasai ya tsarkake Ubangiji. Wa huwa al-azizul Hakim, Allah shi mabuwayi ne, alhakimu kuma gwani a cikin aikinsa. Na'am.
هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فآتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار.
Huwa alladhi, shine wannan akhrajal ladina kafaru min ahlil kitabi, Da ya fitar da wayannan da suka kafircewa Allah daga cikin Ahlul kitabi, su ne wa? Su ne Banu Nadiri daga cikin Yahudu, min diyarihim, daga cikin gidajensu, shine mazaunansu da suke cikin Madina. Mazaunansu daga cikin Madina zuwa inda unguwarsu Banu Nadir take befin mil 2 ne tsakanin unguwarsu da cikin Madina. La'awwal hashari, a farkon fita. Ma zanantum, ku muminai, in ji Allah, ba kwa zaton an ya harudu cewa su Banin Nadir za su fita, saboda kuna ganin su masu ƙarfi da kuna ganin su ba yadda za a yi su fita. Wazannu annahum mani'atuhum husunuhum, suna zaton cewa hakika su katangunsu ko kuma ganuwowinsu masu tsare su ne daga azabar Ubangiji. Fa'atahumullahu, sai lamarin Allah ya zo musu, min haisa lam yahtasibu, ta inda ba su zata ba su Yahudun nan. Wa qazafa fi qulubihim ar-ru'ba, Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya jefa tsoro a cikin zuciyoyinsu. Yukharribuna buyutahum, suna rushe gidajensu, bi aidihim, da hannuwansu, wa aidil mu'minina, da hannun mumine, su ne sahabbai. Fa atabiru, ku yi izina, ya ulul absar, ya kuma abota basira. Wato nan Ubangiji yake cewa Ubangiji ya jefa tsoro a cikin zuciyoyinsu. Ma'ana sanda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, an samu Yahudu a cikin Madina. Can Maka an rabu da maguzawa kafirai. Ana zuwa Madina kuma sai aka samu ga Yahudu, ga kuma munafukai, ga kuma musulmai. Su munafukai ana tare da su, sun ɓoye, sun bayyana musulunci a zuci kuma sun ɓoye kafirci. Su kuma Yahudu dama an san inda suke. To da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, an samu Yahudu gida uku. Akwai Banin Nadir, su wanda ake magana a kansu nan wajen, wanda tsaka unguwarsu da cikin Madina mil 2 ne. Akwai kuma su Banu Ƙwaraiza, su ma suna can da ɗan nisa unguwarsu da Madina. Akwai kuma Banu Ƙainuka'a, wanda su Banu Ƙainuka'a su ne wanda su a cikin Madina suna cakuɗe da mutanen Madina. To su Banu Ƙainuka'a mun yi zancen su a Bakara tun a shekara ta biyu da to manzo Allah sai ya alƙawari da wayannan Yahudan gaba ɗaya cewa za a zauna lafiya da su, ba za su taimaka makiyan ba, ba cuta ba cutarwa. Aka kulla amana, aka kulla aminci da su. Kun ga musulunci kenan, ga su kafirai ne amma a kulla aminci da su. A farko Banu Qainuqa su suka fara warware alƙawarin manzon Allah, saboda haka sai aka kore su. To sai a shekara ta biyu da aka je Badar, musulmai suka samu nasara, sai su Banu Nadir ɗin nan sai suka dinga faɗan maganganu, suna nuna dai sun warware alkawarinsu. Da aka zo aka yi Uhudu, suka ga musulmai sun samu nasara. A to daga nan ne fa sai shugabansu Ka'ab bin al-Asharafi sai ya ɗauki a sace sai ya tafi Maka. Da ya je Maka sai je ya samu kafaran Maka, sai ya zauna da su, ya ba su haɗin kai yadda za a zo a san yadda za a yi a karya musulunci. Ya kulle kullensu, Abu Sufiyana suka zo suka ba shi haɗin kai, shi ma ya ba su haɗin kai, ya nuna ai yana tare da su. To kun ga Ka'ab bin al-Ashraf ya warware alƙawari kenan. Saboda haka shine kuma shugaban Bani Nadir. Saboda haka ya gama abin da zai a Maka sai ya dawo gida. Don haka yana dawowa gida, Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan abin da ya faru, cewa Bani Nadir sun warware alkawari, saboda haka yanzu babu aminci tsakaninmu da su. Saboda haka sai aka sanar da su, da suka fahimci haka, suka fahimci cewa an fahimce su, an gane su, sai suka ce to suna so shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo gurin su, amma ya to kamar da mutum 30. Su ma za su to da mutum shugabanninsu mutum 30, za a zauna. Idan an zauna za a tattauna, idan mutum 30 ɗin nan sun miƙa wuya sun musulunta, su ma duk za su musulunta. Sai daga baya sai shi Ka'ab bin al-Ashraf da wasu mai suka ce ku yanzu ku ƙwace to da mutum 30, kun san yadda jama'a su suke kiyaye shi, kowane ɗaya ya yarda ya mutu zai iya ba da ransa a kansa, ai sai ku ce to da mutum uku, a nan ne za mu samu dabarar da za a yi. Sai suka canja magana, kun san su daman Yahudu akwai canja magana. Sai suka ce to ya to da mutum uku. An ce mazala sai to da kamar mutum uku. To da ya zo unguwar Banu Nadir sai ya zauna a gindin wata ganuwa. Ashe sun haɗa baki an sun ba wani irin katon dutsen nan, irin dutsen nan da ake Wannan da shi dutsen markaɗe da shi, ya sunansa da Hausa? Dutsen niƙan nan, irin wannan ƙaton dutsen, ya hau kan katanga. Idan shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zo zauna a ƙarƙashin katangar, ga abin da zai yi, ya sako wannan dutsen. To ba san kuma annabin Allah ba ne, ba sani ba, ma mahaukata ne, makafi ne. To manzo Allah ya zo ya zauna, Jibril sai zo sai sanar da shi ga abin da yake faruwa. An ce manzo Allah sai ya baro unguwar ta sai ya dawo gida. To shikenan kuma sai Allah ya turo cewa kuma wa'annan kuma shikenan kuma babu aminci tsakaninmu da su, kawai shikenan a je a yaƙe su. An ce manzo Allah sai ya fito da sahabban sai ya nufi unguwar Banin Nadir. Da suka ga an zo, suka tabbatar ba su da matsirata, sai suka ce to sun yadda a zo a yi sulhi, sun yadda a yi sulhi. To shine sai aka zo aka zauna, manzo Allah ya kewaye su. Afuwan, kafin a zo ga a zo a ritsa su, to sai da izinin Allah, da izinin manzon Allah, shi Ka'ab bin Ashraf din wanda ya je maka, sai aka izini wannan tunda har yana neman ya taso da bala'i da masifa a cikin al'umma, maganin sa ya bar duniya. Daman duk mai fitina a shari'ar Allah shine hukuncinsa. Duk wanda zai zo ya dinga tada fitina ya hana jama'a zaman lafiya a shari'ar Allah, to hukuma ta gama da shi ta tura shi lahira. Amma fa hukuma ce za ta yi. To shi yasa da ya je makan nan ya dawo a shekara ta 3 da hijira a cikin watan Rabiul Awwal, manzo Allah sai yake cewa malli bi Ka'ab bin al-Ashraf fa innahu qad adha Allah wa rasula. Wane ne zai isa min da Ka'ab dan Ashraf? Ya cuta Allah, ya cuci ma'aikinsa. Shine Muhammad ibn Maslama, wanda kuma dan uwan Ka'ab bin Ashraf din ne na baba'a. Sai ya fito da wasu sahabbai ƙwaya huɗu, sai suka tafi gurinsa. Suka je gurinsa da daddare. Da suka je gurinsa suka same shi, matarsa, matar yana tare da matarsa, suka ce, ta ce masa, "Ka'abu, ina za ka je ne da daddare?" Sai ya ce, "Ai dan uwana ne dan Masalama ya zo wajena." Ta ce, "Da daddaren nan za ka fita?" Ya ce, "Ke baki san shi gwarzo ko da daddare aka kira shi zuwa wasan fada ba fita yake yi?" Saboda haka ya fito. Sai Muhammad dan Masalama, daman da Muhammad dan Masalama zai tafi, sai da ya ce wa shugaba, "Ya Rasulullah, zan fita, amma ya Rasulullah, ina so kai min izini ana aqula shay, in naje in dan faɗan wani abu wanda ya dan kaucewa hanya." Saboda sai ya faɗi wani abu ne wanda shi Ka'ab bin Ashraf zai yarda da shi. Ya san musulmi ne, ai ba zai yarda da shi ba, ƙarshen ta ma yana shigowa gidansa. To sai nemi izini, manzo Allah ya yi masa izini. To yana zuwa sai yake cewa, ya Rasulullah, sai yake ya zo wurin Ka'ab bin Ashrafi. Ka'ab bin Ashrafi ya ce, "Ya dan Masalama, ya akai?" Sai ya ce, "Ai wallahi wanda muke tare da shi kullum roƙon mu kuɗi ake, kullum roƙon mu kuɗi ake, har mun ƙosa." Sai dan Masalama ya ce, "To ai daman na gaya muku, ni na san za ku ƙosa ai na." To kaga yi dabara dan ya yarda da shi. Ce, "Na san za ku ƙosa, ba na gaya muku ba?" To yanzu a nan wajen ta nan za ka san wato mutum sai ya iya harshensa akan annabi. Mutum sai ya iya harshensa, ko da masu yabo su iya harshensa akan manzon Allah. Akwai lafazin da ba a rabawa annabi. Shi in za ka faɗa wa manzon Allah lafazi, sai ka taso lafazi tukunna. Baka ji da shi Ibrahim ke cewa ba ne, "O hasunu durran lafazi, sai na ɗauko lu'ulu'i a cikin lafazi nake ga manzon Allah." Yanzu kaga wannan kalma kawai zai faɗa, ai ana ta roƙon mu kuɗi har an samu mun ƙosa, amma yana ganin girmanta, sai da ya nemi izini, manzon Allah ya masa izini sannan ya faɗe ta. Saboda ba da ba a yi mar izini ba, wannan kawai kalmar da ya faɗa manzon Allah sai ta zame mar halaka. Kawai ana ta roƙon mu kuɗi har mun ƙosa, wannan kalma yanzu ganin ta kake ba komai ba, in ka faɗe ta a janibin manzon Allah in ba da izini ba, mutum sai ya shiga wuta akan wannan kalmar. Shi yasa kullum nake faɗa, ɗan uwa, a duk abin da zaka raba shi ga manzon Allah, ka san irin abin da zaka raba, ayi ladabi. Ko masu yin salati ko rubuta kasida, ku dinga yin ladabi. Ba komai ake raba shi ga janabin annabi ba. Wani abin in ka raba shi, in Allah in baka yi ladabi ba, Allah sai watsar da kai. Allah yana kishin annabi. To saboda haka, to da ya je, to shine sai ya ce masa, "To ni yanzu abin da nake so, ina so da Allah ka dan bani jinginar, ina so na zo ka bar rance ne, ka dan bani rancen wani abu." Sai Ka'ab ya ce, "Ah, ya za in baka rance? In zan baka rance sai dai in zaka bani jinginan matanku, matanku ka bani jinginan su." Sai ya ce, "Hawa, ya za in baka jinginan matanmu, yadda kake kyakkyawan nan, mu ebo matanmu da 'ya'yanmu mata mu baka?" Sai ya ce, "Sai dai in ka yadda in baka jinginar makamai."
Sai ya ce oho, to na yadda. To ka ga masa dabara, zai shigo gidansa da makami. Shikenan saka sa lokaci da ya dawo, shikenan sai ya ɗauko kwa makami a dasa da makaminsa, sai shigo da ita gidan. Saboda haka da ya shigo gidan, daman sun yi shirya da abokansa, ya ce idan na shiga zan yi wata dabara, ku fahimci me nake nufi. Da suka je, Ka'ab bin Ashrafi ya fito ya sanya turare sai kanshi yake. Sai Muhammad dan Maslama ya ce ya Ka'abu, wannan turare naka da kanshi yake. Sai ya ce ai ka san duk matan Larabawa ba macen da ta kai mata ta iya haɗa turare. Sai ya ce ko za ka bani in ɗan sheƙi turaren naka? Ka'ab bin Ashraf ya ce ga ka san har kansu zuba turare suke, ga gashin na har gadon baya. Sai ya ce sheƙi turaren. Da ya kama gashin ya danna wuyan, ya ce a yi min a hankali, ya danna wuyan, sai ya musu ishara kawai, sai suka sa wuƙa suka fiɗe shi, suka kashe shi. Sahabbai kenan. Yake nan suka ce kuma Allah ya gama da shi. To tun anan shine Allah ya ce wa qazafa fi qulubihim ru'ba. Kashe Ka'ab bin al-Ashraf da aka yi wannan, sai aka jefa musu tsoro a cikin zuciyarsu. Shugaban su gashi an kashe su. To shine kuma a shekara ta huɗu da suka hada waccan hilar, manzo Allah zo gurin su, suna nufin a jeho wannan abin ga janabi na sayyidina Rasulullahi. Jibril zai sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To anan ne kuma manzo Allah sai ya fita zuwa gurin su da sahabbansa, aka rutsa su kwana 21. Shine suka so sun yarda a zo a yi sulhi. To shine sulhin da suka yi, suka yadda za su fita, za su bar garin cikin Madina ga baki ɗaya. Shine suka fita, aka kore su, suka koma wajejen Haibara. Kamun daga baya kuma ita ma Haibaran a zo a ci ta. Kafin daga baya kuma bacin an basu a Haibara, sai na Umar kuma ya zo ya kore su, ya korar da su cikin ƙasar Sham, saboda zartar da wasicin manzon Allah. Saboda akwai hadisin da manzon Allah yake cewa akharujul mushrikina min jaziratil arab. Manzon Allah da zai wafati ya faɗa haka, ya ce ku kori mushrikai daga jaziratul arab gaba ɗaya, kar a bar yankin Larabawa gaba ɗaya akwai mushriki ko ɗaya, in ji manzon Allah. To ko yanzu haka ake ko ba haka ba, Allahu alamu. Shine yuharribuna biyutahum, suna rushe gidajensu da hannuwansu da hannun mumine. Shine da za su fita, manzo Allah sai musu izini kowa ya ɗauki iyanoyin raƙumi ɗaya ya fita da shi kayansa, amma ya fita da shi. Amma abin da ya haure nauyin raƙumi to ba da aka ɗauke shi, sai dai ka bashi ka fita. To shine wannan sai ya sa da suka ibi abubuwa akan raƙumin su, abin da suka rage sai suka dinga rurrushe gidajen su kan musulmi su yi amfani da shi. To ba san su ko musulmi ba sa nufin wannan ba, sai suka taya su rushewar. Shine bi aidihim wa aidil mu'minina fa atabiru ya ul absar. Na'am. Muje.
ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار.
Walaula an kataballahu alaihim aljala'a, ba dan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya hukunta fita daga ƙasarsu a gare su ba, la'azzabahum fid dunya, wallahi da Ubangiji ya azabta su tun a nan duniya ta hanyar kashewa da riba cewa, kamar yadda aka yahudawan Banu Quraiza, su kaga ai kakkashe su aka yi. Walahum fil akhirati azabun nar, kuma azabar wuta ta tabbata gare su a lahira. Na'am.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله فإن الله شديد العقاب.
Zalika, wannan abin da ya faru gare su, sababinsa saboda cewa su shaƙullaha wa rasula, sun saba wa Allah, sun saba wa annabi. Shine duk wanda ya saba Allah, ya saba manzon Allah, ya bashi da amfani. Wa man yushaqillaha, duk wanda ya saba wa Allah, fa inna Allah shadidul iqab, haƙiƙa Ubangiji mai tsananin kamu ne gare shi.
ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليجزي الفاسقين.
Wali
وليخزي الكافر وليجزي
Wali yukhziyal fasiqin.
وليخزي الفاسقين.
Na'am, ma qata'tum min linatin, abinda kuka yanke ku musulmai, min linatin, na bishiyar dabino, aw taraktumuha, ko kuka batta qa'imatan ala usuliha, tana tsaye akan makyangamarta, fa bi iznillahi, ai duk wannan kun yi ne da nufin Allah, Allah ne ba ku izinin ku haka din. Saboda Lokacin da su musulmai suka shigo ƙasar Banin Nadir, sai suka dinga yanki dabinansu suna watsawa. Sai suka dinga to ai gashi na shugaba sallallahu alaihi wasallam ai yana hani ga barin yin barna, yana umarni da kyakkyawar ɗabi'a, ku kuma gashi kun zo musulmai sahabbai kuna yin yanki dabino, kuna rushe wannan, kuna ƙona dabinai. To shine sai Allah ya saukar da wannan ayar. Abinda kuka yanke na dabino ko kuka bar shi a tsaye akan makyagyamansa, duk kun yi ne da izinin Allah. Shi abu baya zamo laifi sai ya saba Allah da annabi. To wannan abin da kuka yayyanke na dabino kuka kona, duk kun yi ne da izinin Allah. Allah ne ya nufa ku yi haka dan Allah ne yake son haka. Shine ka cikin Sahih Bukhari hadisin Ibnu Umara yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama harraqa nakhala Bani Nadir wa qata'a buwairata. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya sa an kona wato dabinan nan na Banin Nadir da kuma Buwairatu, shi ma waje ne a nan Banin Nadiru. Yawa, to shine sai Allah ya saukar da wannan aya. Shine kaga lokacin da aka kona abubuwan na Banin Nadir, Hassan dan Sabit sai waƙa yake cewa wahana alalu, wahana alalu ayi wahana, yake cewa wato wannan abin da aka yi na ƙona dabinan nan na Banin Nadir, wato wahana alaru, naman talafazin waƙar, ma'ana ya wulaƙantar da shugaban nan na Banu La'ayyin, su can da suke maka Ƙuraishu, wannan abin ya wulaƙantar da su, sun wulaƙanta su can Ƙuraishu da suke maka. Shi kuma Abu Sufyan dan Harisu dan Abdul Muttalib da ya ji sai ya ce adamallahu min zaka sani'i, wannan abin da kuka to Allah ya tabbatar da shi, ku ta ƙona ɗin nan ga da mu da ku in kun ta ƙonawa ai Ban Nadir din a kusa da Madina ce, za mu ga wanda za ta cutar. Shi kuma yake man raddi, shi ma cikin waƙe yake faɗa, kasan su mawaƙa. Yawa, to shi ne ke cewa wali yukhziyal fasiqin, duk wannan an yi haka ne, Ubangiji ya kaddara haka ne domin ya tabar da wanda suka fasikai, su ne Yahudu. Alhamdulillah. Amin, amin, amin.
Latif Shafi.